إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A jama'a, a gurguje, saboda mun ɗan ƙara lokaci kaɗan akan lokacin da muka yi alkawari. Da haka a gurguje insha Allah ta'ala za mu gabatar da wannan karatu wanda muka yi wa take "Wa ya kamata su kai ƙara? Wa ya kamata su kai ƙara?" Hadisai ne suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai muka ji wasu mutane suna ƙaryata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Nan take muka ba da kariya ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka gazgata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar, muka yi imani da shi. Wannan shine abin da ya faru. Wasu ne suke ƙaryata abin da manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, wasu suna cewa ƙarya ne. To da haka ba wa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya da tabbatar da gaskiyar abin da manzon Allah ya faɗa da mai da martani ga masu ƙaryata maganar da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan wajibi ne. Na yi wannan maganar saboda mutanen da suke cewa, wai me yasa kuke son yin magana kan waɗannan hadisai da suke magana game da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? A'a, ba wai muke son magana, ku yi adalci, ba wai muke son magana game da hadisan da suke magana kan iyayen manzon Allah ba. A'a, a'a, ba haka ba ne. Ku ce dai me yasa muka ƙi bari a ƙaryata maganar da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wannan tambayar ya kamata ku yi mana. Saboda ba mu ne aka fara jin wannan maganar a bakinmu ba. Wani mutum ne daga nan Zaria, wani mutum ana kiransa wane ne, Alƙali Zaria. Wannan wato malamin ƙungiyar Izala reshen Jos. Shi ne aka ji ya fito yana tashanci, yana ƙaryata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana kuma zagi ma, yana cewa duk ma wanda ya imani da hadisan abu ta kaza, yana ashar, yana zagin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana zagin wanda ya yi imani da hadisan. Ina ba da muna fahimta. To kaga bawa hadisai kariya wajibi ne. Lokacin da aka samu wanda yake wa hadisan manzon Allah ta'addanci, to me amfanin mu a doron duniya idan ba mu mayar masa da martani ba? Wanda ya ƙaryata abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, idan ba mu mayar masa da martani ba, to zaman me muke a duniya? Me amfanin zaman mu gaba ɗaya? To da haka sai muka mayar wa wannan ɗan tasha martani, muka ce abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa gaskiya ne kuma wajibi a imani da shi. Ina fata muna fahimta. To kun ji abin da ya jawo zancen. Abu na biyu shine kai ƙara. 'Yan Tijjaniya, 'yan Ƙadiriya da sauran sufaye a watan da ya gabata sun shigar da ƙara, sun ce suna ƙarar Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Sun ce suna ƙararsa saboda suna da wani tsohon karatunsa da yake karanta waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da suke cikin Sahihu Muslim, waɗanda suke magana kan makomar iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka ce to suna ƙarar shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. A wannan lokaci na fito na ba su shawara, na ce 'yan ɗariƙa, ga shawarar da nake baku: ba Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya kamata ku kai ƙara ba, sannan ba ni ya kamata ku kai ƙara ba, ba kowa ya kamata ku kai ƙara gaban alƙali ba. Ya kamata ku kai ƙarar littattafan da suka ƙunshi wannan magana. Ya kamata ku kai ƙarar Sahihu Muslim Ibn al-Hajjaj, ku ce kuna ƙarar wannan littafi saboda a cikin wannan littafi an rawaito, an ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an Hammad ibn Salama, daga Hammad ibn Salama, an Sabit ibn Aslam al-Bunani, an Anas ibn Malik, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. A Sahihu Muslim, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce ga makomar iyayensa waɗanda suka haife shi. To idan wannan magana ba ta yi muku daɗi ba, kuma kuna neman gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki na hana karanta waɗannan hadisai da hana karantar da su, to sai ku kai ƙarar wannan littafi da ya ƙunshi ita wannan magana. Idan kuka kai ƙarar wannan littafi, to in kotu ta tashi sai ta kafa doka ta ce to a daina sai da wannan littafi a faɗin Najeriya, ko a haramta karanta shi, ko a haramta shigo da shi, ko a haramta wato sai da shi a kasuwanni. A kafa doka ga masu sai da littattafai kasuwar Kurmi da sauransu, a ce gwamnatin Najeriya ta kafa doka cewa haramun ne sai da wannan littafi, kuma haramun ne a kama ka da Sahihu Muslim, kuma haramun ne a tarar kana sai da shi. To daga wannan lokaci idan kuka samo wannan daga gwamnatin Najeriya, to shikenan, sai a dawo a kai ƙarar duk wanda aka kama yana karanta wannan littafi ko yana imani da abin da littafin ya ƙunsa. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Wannan ita ce shawarar da na ba su, amma abin mamaki, maimakon su yi aiki da wannan shawara da na bayar, ni ma sai na ga sammaci, sai ga sammaci ni ma an turo min har gida, an aiko min da yaron alkali daga wato Federal Higher Court. Gaba ɗaya ma sai suka tafi Federal Higher Court ma gaba ɗaya da ke nan jihar Kano. Sai ga su a Federal Higher Court suna ƙarata, suna cewa suna tuhumata da ɓatanci ga iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya isa ya yi magana game da makomar ɗaiɗaikun mutane cewa wuta ce makomarsu ko aljanna? Wa ya isa idan ba wanda Allah yake wa wahayi ba, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba ku da mafita face ku ce kuna ƙarar Sahihu Muslim, a haramta karanta shi, a haramta sai da shi, a haramta shigo da shi Najeriya. In kuka yi nasara, to shi kenan, sai gwamnatin Najeriya ta kafa mana doka, duk wanda ma yake hannunmu duk sai a ƙwace. Duk Sahihu Muslim ɗin da ake da shi a faɗin Najeriya sai a tattara a ƙwace, a ce gwamnatin Najeriya ta haramta karanta wannan littafi. Ina fata muna fahimta. Amma ba ku iya samo wannan doka ba, to menene kuma na kai mu ƙara Federal Higher Court, Federal Higher Court of Nigeria, wai ana ƙarar Baffa Hotoro? Me na yi a Federal Higher Court? Wai suna ƙarata ina karanta waɗannan hadisai da suke magana kan makomar iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A'a, to me zai hana ni karantawa? Matuƙar ya tabbata cewa magana ce ta fito daga bakin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Me zai hana ni imani da ita? Me zai hana ni karantar da ita?
Matuƙar magana ce ingantacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tare da cewa ina gani ƙarara an samu masu rufe ido su ƙaryata abin da manzon Allah ya faɗa. Kun sani, Ahlus sunna, duk lokacin da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar da wata magana ko wata aƙida, aka samu wasu 'yan bid'a suna ƙaryata waɗannan hadisai, to nan take sai Ahlus sunna ma su shigar da wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su shigar da ita cikin babi na aƙida, sai su shigar da ita cikin babi na aƙida. 'Yan Shi'a da suka ƙaryata hadisan shafar kuffi, almashu alal khuffaini, almashu alal khuffaini, da 'yan Shi'a suka ƙaryata waɗannan hadisai, sai Ahlus sunna suka shigar da shafar khuffi, suka shigar da ita cikin aƙida. Duk da cewa ka duba sai ka ga ai matsala ce fiqhiyya. Idan ka sa khuffi bayan ka yi cikakkiyar alwala sai ka sa khuffi, to idan alwalarka ta warware, idan ka zo ɗaura wata alwalar, to ba sai ka cire khuffin naka ba, sai ka yi shafa a kai. ‘Yan Shi'a suka ce ba su imani da wannan ba, suka ƙaryata, sai Ahlus sunna suka mai da wannan aƙida. In ka duba littattafan Ahlus sunna sai ka ga suna cewa wa naral masha alal khuffaini, muna da aƙidar cewa ana shafa akan khuffi. Me ya ja shafa akan khuffi ta zama aƙida? Saboda an samu waɗanda suke ƙaryata waɗannan hadisai, nan take sai a shigar da abin cikin aƙida. Da Mu'tazila da Khawarij suka ƙaryata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama masu yawa da suka haramta ɗaukan makami da yaƙar azzaluman shugabanni da ja'iran shugabanni, da Khawarij da Mu'tazila suka ƙaryata waɗannan hadisai suka yi watsi da su, sai Ahlus sunna suka shigar da wannan magana cikin aƙidarsu, suke cewa wala nara qitalal a'immati wa in jaru. In ka duba sai kaga sun mai da wannan aƙida, saboda hadisai ne masu yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma an samu mai ƙaryata su daga ɓangaren 'yan bid'a. To nan take sai a shigar da su a babi na aƙida, maimakon su ci gaba da zama a babi na fikihu ko a babi na laduba, babi na al'adab. A'a, sai a ɗauko su a ɗaga su a sa su a babi na aƙida, matuƙar 'yan bid'a sun yi watsi da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga menene laifinmu? Mun ga wanda ya zo yana ƙaryata abin da manzon Allah ya faɗa, mu ko muka ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya. Me ya ja za a ce wai Federal Higher Court of Nigeria? Menene ya kawo zancen Federal Higher Court of Nigeria? Ina fata muna fahimta. Ku fara kai ƙarar Sahihu Muslim, mu ga yadda alƙalai za su yi da Sahihu Muslim, mu ga matakin da za su ɗauka a kan littafin. To daga nan, gwargwadon matakin da kotu ta ɗauka akan Sahihu Muslim, mu ma sai a kai mu ƙara ɗin. Idan an haramta sai da littafin ko karanta shi, to mu ma kaga wannan sai ya shafe mu idan aka ƙara ganin mu da Sahihu Muslim ko aka ƙara ganin mu da Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim. Amma in ba haka ba, ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam Nawawi ya ce babu bayani anna man mata alal kufri fa huwa fin nari wala tanaluhu shafa'atun wala tanfa'uhu qarabatul muqarribina ko muqarrabina. Sai ya ce qauluhu, ya ce faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inna rajulan, wani mutum, qala, ya ce, ya Rasulullah, wani mutum ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, aina abi, menene makomar mahaifina, ina ubana, ya mutu? Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, finnari, babanka dan wuta ne. Mutum ne ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, aina abi, menene makomar mahaifina, ya mutu a jahiliya? Qala finnari, sai manzo Allah ya ce makomarsa dan wuta ne. Falamma qafa da ahu, da mutumin ya juya zai tafi, da ahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi, faqala, ya ce masa, inna abi Kaga mahaifina ni karan kaina, wa abaka, da naka mahaifin, finnari, duka ‘yan wuta ne. Sai Imamun Nawawi ya ce fihi anna man mata alal kufri fa huwa finnari. Ya ce a cikin wannan hadisi za mu gane cewa man mata alal kufri, duk wanda ya mutu akan kafirci, fa huwa finnari, to dan wuta ne. Wala tanfa'uhu qarabatul muqarrabina, kusancin masu kusanci ba zai amfane shi ba. Wa fihi anna man mata fil fatrati ala ma kanat alaihi al-arab min ibadati al-awsani fa huwa min ahli an-nari. Imam an-Nawawi ya ce a cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa man mata fil fatrati, mutanen da suka mutu gabanin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala ma kanat alaihi al-arabu min ibadati al-awsani, suka mutu akan abin da Larabawa suke kai na bautar gumaka, fa huwa finnari, to waɗannan ‘yan wuta ne. Sai ya ce walaisa hadha mu'akhadhatan qabla bulughi da'wa. Wannan baya nufin Allah ya kama su ba tare da an aiko musu manzanni ba. Yace fa inna haula'i kanat balagathum da'watu Ibrahim. Yace lallai mushrikan Quraishawa a zamanin jahiliya da'awar Annabi Ibrahim ta riske su, wa ghairihi min al-anbiya, da waninsa cikin annabawa, suna da da'awar annabawa ta riske su wacce take kira zuwa ga tauhidi, amma suka ci gaba da shirka da kafirci. Yace salawatullahi ta'ala wa salamuhu alaihim. Yace wa qawluhu inna abi wa abaka fin nari. Yace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa inna abi, da mahaifina da mahaifinka, finnari, yan wuta ne, huwa min husnil ushra. Manzo Allah ya gaya masa haka ne saboda kyakkyawar ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, litasliya, saboda abin ya zame masa rarrashi, bil ishtiraki fil musiba, ya nuna masa cewa ba shi kaɗai ba ne ya faɗa cikin wannan musiba cewa iyayensa ‘yan wuta ne, a'a, akwai waɗanda suka yi haɗaka da shi cikin wannan bala'i. Saboda Malam Bahaushe yana cewa mutuwar yawa kaka. Da haka da mutumin ya tambaya ya ce aina abi, ina mahaifina? Sai manzo Allah ya ce masa finnari, ya ce mahaifinka ɗan wuta ne. Mutumin abin ya masa nauyi zai tafi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi dan ya rarrashe shi, ya ce masa wannan matsalar da ta dame ka ni ma ina da irinta. Inna abi wa abaka, da nawa mahaifin da naka mahaifin, finnari, duka ƴan wuta ne. Imamu Nawawi ya ce litasliyati, ya ce manzo Allah ya gaya masa haka ne litasliyati, dan rarrashi, bil ishtiraki fil musiba, ya nuna masa cewa ba shi kadai ba ne wannan musiba ta same shi. Wa ma'ana qafa walla qafahu munsarifan, wato lokacin da mutumin ya juya zai tafi sai manzo Allah ya kira shi ya gaya masa wannan magana. Wannan kenan. Na biyu, hadisin Abi Huraira, shi ma dai cikin Sahihu Muslim, shi ma dai cikin Sahihu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ista'azantu rabbi, manzo Allah ya ce na nemi izinin Ubangiji na an astaghfira li ummi, in nema wa mahaifiyata gafara, falam ya azalli, amma Allah bai mun izini ba. Wasta'azantuhu an azura qabraha, sai na nemi izinin Allah in kai wa kabarinta ziyara, fa azina li, sai Allah ya yi mun izini. Sai Imamun Nawawi ya ce fihi jawazu ziyaratil mushrikina fil haya wa quburihim ba'da alwafa. Yace a cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna halaccin kai ziyara zuwa ga mushrikai suna raye da kuma kai wa kaburburan su ziyara bayan mutuwarsu. Wato kai wa kabarin mushriki ziyara ba laifi ba ne. Abin da aka hana shine nema masa gafara, saboda ya riga ya mutu akan kafirci, to haramun ne a nema masa gafara. Amma kai wa kabarinsa ziyara dan ɗaukan izina da ɗaukan wa'azi, wannan ba laifi ba ne. Shi yasa Allah ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema wa mahaifiyarsa gafara, amma ya yi masa umarni kuma ya ba shi dama ya kai wa kabarinta ziyara, amma kada ya yi mata istighfari.
Imam Nawawi ya ce wannan ya nuna halaccin kai wa mushrikai ziyara suna raye ko bayan sun mutu. Yace li'annahu idza jazat ziyaratuhum ba'da al-wafa fa fil hayati aula. Inda ana kai musu ziyara suna kabarin su, ya halatta a kai ziyara kabarin mushriki, to in yana raye wannan ya fi cancanta. Sai ya ce wa fihi nahyu anil istighfari lil kuffar. Yace a cikin wannan hadisi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana haramcin nema wa kafirai gafara. Duk wanda ya mutu akan kafirci ba a masa istighfari, yanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa game da Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Annabi Ibrahim shi ma Allah ya jarrabe shi da irin wannan bala'in da Allah ya jarraba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Ibrahim shi ma ya haɗu da wannan bala'in cewa mahaifinsa mushiriki ne, arne ne, kuma ya mutu akan kafirci, mahaifin Annabi Ibrahim. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyya. Bayan Allah ya ce ma kana lin nabiyyi wallazina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Sai Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahima. Allah ya ce bai dace ba, bai halatta ga manzon Allah da mutanen da suka yi imani, bai halatta gare su ba su dinga yin istighfari ga wanda suka tabbatar cewa ya mutu akan kafirci. Haramun ne a yi istighfari ga wanda ya mutu akan kafirci. To kada wani ya ce to ai Annabi Ibrahim ya zo a cikin Ƙur'ani cewa Annabi Ibrahim yana yi wa babansa gafara, yana nema wa babansa gafara, yana yi wa mahaifinsa istighfari. Annabi Ibrahim ya ce waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, kamar yadda ya zo cikin Suratul Shu'ara da wurare daban-daban cikin Ƙur'ani. Annabi Ibrahim yana nema wa mahaifinsa gafara, ya ce la astaghfiranna laka, la astaghfiranna laka. Annabi Ibrahim ya ce zai nema wa mahaifinsa gafara. To kada wani ya kafa hujja da wannan, sai Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahima. Kaga nema wa istighfarin da Annabi Ibrahim yayi wa mahaifinsa bai kasance ba illa an mau'idatin, na wani lokaci ne, wa'adaha iya, wanda shi Annabi Ibrahim yayi wa mahaifinsa alƙawarin cewa zai nema masa gafara. Amma falamma ta bayyana lahu, lokacin da ya bayyana ga Annabi Ibrahim, shine lokacin da mahaifin nasa ya mutu, lokacin da ya bayyana gare shi cewa mahaifinsa ya mutu akan kafirci, mahaifinsa ya mutu akan shirka da kafirci, tabarra'a minhu. To daga nan sai Annabi Ibrahim yayi bara'a ga mahaifinsa, ya daina masa wannan istighfari. Inna Ibrahima la'awwahun halim, inna Ibrahima la'awwahun halim. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. To kaga nema wa mushrikai gafara bayan mutuwarsa haramun ne. Shi yasa manzo Allah ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li. Na nemi izinin Allah in nema wa mahaifiyata gafara, amma Allah bai ban dama in mata istighfar ba. To kaji waɗannan hadisai da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suka tabbata a cikin manya-manyan littattafai na musulunci, kuma a tarihin addinin musulunci tunda aka rawaito waɗannan hadisai a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a taɓa samun wani malami ya ƙaryata waɗannan hadisai ko ya yi inkarin abin da suka nuna ba, har sai da aka shekara 1000, sai da aka shekara 1000 ba 100, Imamu As-Suyuti, Jalaluddin Suyuti, a ƙarni na 10 ko ƙarshen ƙarni na 9 shine ya fara wallafe-wallafe yana ƙaryata waɗannan hadisai, ya musu tawili wanda ba za su karɓa ba. Kuma abin mamaki, daga cikin malaman da suka yi wa Suyuti raddi hadda Shehu Ibrahim Inyass, hadda Shehu Ibrahim Inyass.
A wannan tafsiri na Inyas, fi Riyadut Tafsir, a fi Riyadut Tafsir, a shafi na 351, Inyas yana cikin waɗanda suka yi raddi ga Suyuti, yana cikin waɗanda suka yi raddi ga Suyuti a Suratul Qasas, a Suratul Qasas, innaka la tahdi man ahbabta, innaka la tahdi man ahbabta. Inyas yace nazalat hadhihi al-aya, shafi na 351, juz'i na 4, wannan littafi na fi Riyadut Tafsir na Shehu Brema, yace nazalat hadhihi al-ayatu fi hirsin nabiy sallallahu alaihi wasallam ala imani ammihi Abi Talib. Inyas yace wannan aya ta cikin Suratul Qasas, innaka la tahdi man ahbabta, ta sauka ne tana nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kwaɗayin baffansa Abu Talib ya musulunta. Ya koro bayanai har ya zo inda yake cewa hatta kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa lam yatakallam bil kalima. Amma a ƙarshe, duk yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ƙoƙari, yayi fatan a ce Abu Talib ya musulunta, amma Allah cikin ikonsa Allah bai kaddara masa musulunci ba, ya mutu akan kafirci. Yace ba'da zalika ja'ahu al-Abbas wa qala lahu. A lokacin ne sai al-Abbas ibn Abdul Muttalib yazo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yace nataqa bil kalima? Ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace kaji Abu Talib ya musulunta kuwa? Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Inyas yace sai manzo Allah yace lam asma'ha. Sai manzo Allah yace ban ji ya faɗa ba. Sai Inyas yace hadha huwa sahihu fi imani Abi Talib. Sai Inyas yace wannan maganar ita ce magana mai inganci game da zancen cewa Abu Talib ya yi imani ko bai yi imani ba. Sai ya ce minhum man yaqulu innahu amana. Amma cikin mutane akwai mai cewa wai Abu Talib ya yi imani. Wa inna abawayin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama ba'athahum Allahu fi hajjatil wada fa amana. Yace haka nan suna cewa wai iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ma Allah ya tashe su a hajjin bankwana, hajjatul wada wacce manzon Allah yayi. Wai a wannan lokaci Allah ya tashi iyayen manzon Allah daga kabarinsu, fa amana, suka yi imani. Wa Abdul Muttalib, shi ma Abdul Muttalib ya yi imani. Sai ya ce walakin kullu hadhihi al ahadith da'ifa. Sai Inyas ya ce amma dukkanin hadisan da suke nuna cewa Abu Talib ya yi imani, ko suke cewa Allah ya tashi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga kabari a hajjatul wada suka yi imani sannan suka koma kabari, ya ce kullu hadhihi al ahadith da'ifa. Inyas ya ce dukkanin hadisan nan ba su inganta ba. To waɗannan hadisan su ne Suyuti, Jalaluddin Suyuti, ya tattara ya dinga wallafa littattafai daban-daban, yana ƙoƙarin ture abin da ya inganta cikin Sahihu Muslim daga Hammad ibn Salama an Sabit ibn Aslam al-Bunani an Anas anin Nabi sallallahu alaihi wasallama. To kun ga hadda Inyas a cikin waɗanda suka yi masa raddi. Inyas ma ya ce hadisan da Suyuti ya ta tattarawa duka maudu'ai ne, ba su inganta ba. To idan haka ne, ‘yan uwa musulmi, menene shubuhohin da mutanen nan suke faɗa ne game da hadisan nan? Abubuwa ne guda uku. Shubuhohi ne guda uku suke da su. Na farko suna cewa alhadisu ta'arada ma alquran, wal qur'anu qat'iyyu thubut, wal hadisu khabaru ahad dhanniyu thubut. Wannan shine shubuharsu ta farko. Suna cewa wai wannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke magana game da mahaifansa cewa ga makomarsu, suna cewa wannan hadisi ya ci karo da Alƙur'ani, ya ci karo da Ƙur'ani. Suka ce wal qur'anu qat'iyyu thubut, shi Qur'ani kuma qat'iyyu thubut ne.
Yanke babu shakka cewa Qur'ani ya tabbata saboda mutawatir ne. Sai suka ce wal hadisu khabaru ahad, amma kaga shi wannan hadisin ba mutawatiri ba ne, khabaru ahad ne, zanniyu thubut ne. Da haka sai su ce to idza ta'araba qat'iyyu thubut wa dhanniyu thubut fa innahu yuqaddamu qat'iyyu thubut, za a tabbatar da wanda yake mutawatiri ne a rinjayar da shi. To abin tambayar a nan, ina ne aka samu cin karo ɗin? Ku kawo ayar da ta ƙaryata waɗannan hadisan. Wace aya ce ta ci karo da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kuna nufin wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula? Wannan ayar kuke nufin cewa ta ci karo da waɗannan hadisai? To kafin mu ba ku amsa akan wannan ayar, cewa akwai bambanci tsakanin almutawatir da khabaru ahad, akwai bambanci tsakanin almutawatir da khabaru ahad inda ta'arud, wannan maganar gabaki ɗaya ƙa'ida ce min ƙawa'idil mutakallimin, ƙa'ida ce ta manya-manyan wato gingima-gingiman 'yan bida'a waɗanda ba su da alaƙa da sunna, min al'asha'irati wal maturidiyya wa ghairihim. Wannan ƙa'ida ce ta almutakallimin irin su Fakhruddin Razi da makamantansa, irin su Abubakar al-Baqillani da sauran ‘'yan Mu'tazila su Abu Ali al-Jubba'i da makamantansu. Wannan ƙa'idoji ne na almutakallimin, ƙa'idoji ne na ‘'yan bida'a. Waɗannan ba karɓaɓɓun ƙa'idoji ba ne a wajen ahlus sunna. Bal wannan ƙa'idar tana daga cikin ƙa'idojin da ahlus sunna suka yi wa tofin alatsi ne. Kun gane menene ma'anar tofin alatsi ne? Idan Bahaushe ya ce tofin alatsi ne, ƙa'idar cewa wai akwai bambanci tsakanin almutawatir da al'ahad, da cewa ma wai aƙida ma ba ta tabbata da khabaru ahad. Ina ba ta muna fahimta. Wannan ƙa'ida ahlus sunna sun taru sun mata tofin alatsi ne, sun tsine mata albarka, sun mayar mata da martani, sun tabbatar cewa muguwar ƙa'ida ce gurɓatacciya ta ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da watsi da abin da ya fito daga bakin fiyayyen halitta. Ina fata muna fahimta yan musulmi. Na farko, wannan ƙa'ida ce ta 'yan bida'a, amma wancan mutumin na Kaduna, wannan mutumin da ake kira abin nan Asadu, wallahi tallahi Asadu, wai sai ga Asadu ya zo yana karanta wannan gurɓatacciyar ƙa'ida, wannan gurɓatacciyar ƙa'ida, gurguwa ƙa'ida ta manya-manyan 'yan bida'a, riƙaƙƙun 'yan bida'a, da ahlus sunna suke rusa wannan ƙa'ida, suke tsine mata, suna mata tofin alatsi ne. Wai amma wai da ke mutanen nan ba karatu suke ba, na gaya muku. Mu a nan Najeriya za ka zama malami ba sai ka yi karatu ba, ba sai ka yi karatu za ka karantar ba. A Najeriya abin da ake buƙata ya zama kana da data. Idan dai kana da data, kana da abin nan, to shikenan, shikenan kawai sai ka zama malami a Najeriya, ba sai ka yi karatu ba. Kowanne irin jahili, kowanne irin mashirmaci zai iya amsa sunan malinta a wannan ƙasa tamu. To Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki, Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki. To gaba ɗaya ma cewa wai akwai bambanci tsakanin almutawatir wa annahu qat'iyyu thubut wa khabaru ahad dhanniyu thubut, wannan yana daga cikin miyagun ƙa'idoji na 'yan bida'a waɗanda ake watsi da su, ana musu Allah wadai, Allah wadai ake da waɗannan ƙa'idoji, ana musu tofin alatsi ne. Ƙa'idoji ne na 'yan bida'a, ba na ahlus sunna ba. Abu na biyu, cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, wai wannan ayar ta ci karo da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan jahilci ne, wannan jahilci ne. Me yasa? Saboda la ta'aruda bainal am wal khas, babu cin karo tsakanin gamamman dalili da keɓantaccen dalili.
Babu cin karo tsakanin gamamman dalili da keɓantaccen dalili. A Sheikh Muhammad Al-Aminu Shankiti a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, a shafi na 650 daidai, ga abin da Imamu Shankiti yake cewa, ya ce ujiba bi anna al-ayata amma wal hadithain kilahuma khas fi shakhsin muayyan, wal ma'ruf fil usul annahu la yata'aradu amun wa khassun, لأن الخاص يقضي على العام كما هو مذهب الجمهور، خلافا لأبي حنيفة رحمه الله، كما بيناه في غير هذا الموضع. Muhammad Al-Amin Shankiti, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan tafsiri nasa ya bayyana cewa ba cin karo tsakanin wa ma kunna mu'azzibina da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa iyayensa ‘yan wuta ne, ko Abdullahi ibn Juda'an ɗan wuta ne, ko kuma Amr ibn Luhai ko Amr ibn Amir al-Khuzai ɗan wuta ne. Duk waɗannan hadisai sun inganta, duk waɗannan hadisai sun inganta, amma ba a taɓa cewa sun ci karo da wannan ayar ba, saboda wannan ƙa'ida, la ta'aruba bainal am wal khas. Ayar tana cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba ma yi wa wani azaba sai mun aika masa manzo. Allah ya ce ba wanda muke yi wa azaba sai bayan mun aika masa manzo. Idan ya kafirce wa manzon da muka aika masa, to sannan ne azaba take biyo baya. Amma ba wanda ake yi wa azaba ba tare da an aika masa manzo ba. To hadisan kuma sun ce ga wasu mutane a jahiliya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama sunansu ya ce ‘yan wuta ne. Ya za a yi da waɗannan hadisai? Cikin Sahihu Muslim, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, qalat, Aisha ta ce, qultu, ta ce na ce, ya Rasulallah, ta ce na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na ce masa, ya ma'aikin Allah, Ibnu Jud'an, wani mutum a zamanin jahiliya ana kiransa Ibnu Jud'an, Abdullahi Ibnu Jud'an. Aisha ta tambayi manzon Allah ta ce, kana fil jahiliyyati yasilur rahim. Ta ce manzon Allah, wannan mutum a zamanin jahiliya yasilur rahim, yana sada zumunci, wa yut'imul miskin, wa yut'imul miskin, yana ci da miskinai. Fa hal zaka nafi'u? Sai Aisha ta tambayi manzon Allah ta ce, to kuma ya mutu kafin zuwan musulunci, ayyukan alkhairi da yake aikatawa a zamanin jahiliya za su amfane shi? Ya mutu kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyukan da yake aikatawa na alkhairi za su amfane shi? Qala la yanfa'u. Sai manzon Allah ya ce a'a, duk abin da ya aikata na alkhairi a jahiliya ba zai amfane shi ba, li'annahu lam yaqul yawman. Manzon Allah ya ce saboda bai taba faɗa ba, rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin, bai taɓa yin imani da ranar lahira ba bare ya yi addu'ar cewa Allah ya gafarta masa zunubansa. Imamun Nawawi ya ce ma'anar hadis, Imamun Nawawi ya ce ma'anar wannan hadisi na Aisha, anna ma kana yaf'aluhu min as-silati wal it'am, abin da Abdullahi ibn Juda'an ya kasance yana aikatawa na sada zumunci da ci da miskinai, wa wujuhil makarim, da ayyuka na alkhairi daban-daban, la yanfa'uhu fil akhirah, ba za su yi masa amfani ba a lahira, likaunihi kafiran, saboda kasancewarsa kafiri. Yanzu wannan hadisin sai mu ce a'a, ba mu yadda da wannan hadisin ba, saboda Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Sai a ce eh, haka ne, Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Dukkanin ahlul fatara, dukkanin mutanen da suka rayu kafin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka rayu suka mutu, waɗannan mutane duka Allah ba zai musu azaba ba sai bayan an musu jarabawa ranar gobe kiyama. Sai mu ce illa man nassa alaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi annahu fin nari aw fil janna, Sai waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya togace, ya ce ‘'yan wuta ne ko ya ce ‘yan aljanna ne. Jama'a, Allah ya sa kun fahimta. Dukkanin mutanen da suka rayu a zamanin jahiliya, dukkanin mutanen da suka mutu kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan sunansu ahlul fatra. Waɗannan sunansu ahlul fatra. Waɗannan su ne ahlul fatra. Kuma magana mafi inganci, kama yanda hadisai suka inganta, shine Allah zai musu jarabawa ranar gobe kiyama. Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari, a juz'i na 3, Ibnu Hajar yana cewa annahum yumtahanuna fil akhirah. Ibnu Hajar ya ce waɗannan mutane Allah zai musu jarabawa a ranar lahira, bi an turfa lahum narun, za a ɗaga su ga wuta a gabansu, faman da kalaha kanat alaihi bardan wa salaman, wanda ya shiga wutar sai ta zama sanyi da aminci. Wa man aba, wanda ya ƙi shiga, uzziba, wanda ya ƙi shiga kuma sai ya zama shine ɗan wuta. Yace akhrajahu al-Bazzar. Wannan hadisin yana cikin Musnadul Bazzar min hadisi Anas wa Abi Sa'id, hadisin Anas ne da Abi Sa'id al-Khudri. Wa akhrajahu at-Tabarani min hadisi Mu'adh ibn Jabal, yana cikin Mu'jam at-Tabarani, hadisin Mu'adh ibn Jabal. Sai Ibn Hajar ya ce wa qad sahhat mas'alatu al-imtihani fi haqqi al-majnun. Ibn Hajar ya ce hadisai sun inganta cewa mahaukata Allah zai musu jarabawa ranar gobe kiyama. Wa man mata fil fatra, da kuma duk wanda ya mutu kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma jarabawa Allah zai musu a farfajiyar kiyama. Sai mu ce bandawa, sai mu ce banda wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dan wuta ne ko ya ce dan aljanna ne, baya cikin waɗanda za a yi wa jarabawa. Amma duk wanda manzon Allah bai kama sunansa ya cire shi daga wannan umumi na ahlul fatara ba, to yana nan cikin waɗanda Allah zai yi wa jarabawa ranar gobe kiyama. Turfa'u lahum narun faman dakhalaha kanat alaihi bardan wa salaman wa man aba kana min ahli nari. Ibnu Hajar ya ce min turuqin sahiha. Ibnu Hajar ya ce hadisai daban-daban sun zo ingantattu. Yace wa hakal Baihaqi fi kitab al-i'tiqad annahu al-madhhab as-sahih. Yace Imam al-Baihaqi ya kawo wannan magana cikin littafinsa al-i'tiqad, kuma ya ce wannan magana ita ce mafi inganci. Mahaukata da mutanen da suka mutu kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan Allah zai musu jarabawa a farfajiyar kiyama. Bandawa, sai mu ce banda waɗanda manzon Allah ya togace ya ce ‘yan aljanna ne ko ya ce ‘yan wuta ne. Duk wanda manzon Allah ya ce ɗan wuta ne, to wannan khas ne, la ta'aruda bainal am wal khas. Ita kuma wannan ayar wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula am. To kaga ina zancen cin karo? Babu maganar cin karo, babu maganar cin karo. To me shubuha ta biyu? Shubuha ta biyu suna cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna abi wa abaka finnari, suka ce abi ai ammi, suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana maganar baffansa ne Abu Lahab, ba wai yana maganar mahaifinsa Abdullahi ba, yana maganar baffansa ne Abu Lahab. To wannan magana ita ma malamai sun ƙaryata ta, malamai sun ƙaryata ta. Ga Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani, ga juz'i na 7, shafi na 568. Ga abin da Ibn Hajar yake faɗa cewa a'a, wannan magana ba ta da tushe, cewa inna abi abi bi ma'ana ammi, wannan magana ba ta da tushe. Ibn Hajar ya ce wa Ibrahim huwa ibn Azara, ya ce Annabi Ibrahim mahaifinsa shine Azara, wasmuhu Tara bi musannatin wara'in maftuhatin Wa akhiruhu ha'un muhmalatun. Ibnu Nahur binunin muhmalatin wa muhmalatin madmuma. Ibn Sharukh bimu'jamatin wa ra'in madmuma wa akhiruhu kha'un mu'jama. Ibnu Ragu بغين معجمة. ابن فالخ بفاء ولام مفتوحة بعدها معجمة. ابن عبير ويقال عابر وهو بمهملة وموحدة. ابن شالخ بمعجمتين. ابن أرفخشذ ابن سالم ابن نوح. To kaji nasabar Annabi Ibrahim alaihi salam. Idan suka ce inna abi wa abaka, suka ce ai abi nan ba mahaifi ake nufi ba, ɗan uwan mahaifi ake nufi. Saboda ai Annabi Ibrahim da aka ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, Azara ɗin nan ba shine mahaifinsa wanda ya haife shi ba. A'a, Azara ɗan uwa wa ne ko ƙani ga mahaifi wanda ya haifi Annabi Ibrahim. Ina ba muna fahimta. To kun ji cewa abin da suka gina a kansa ba haka ba ne. Cewa wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara, wai Azara ammu Ibrahim, wannan maganar babu ita a karatu idan ba daga tafsirin Fakhruddin Razi ba. Fakhruddin Razi shi ya faɗi wannan, sai Shehu Tijjani. Shehu Tijjani da Fakhruddin Razi, idan ana magana karatu, su ne kawai suka ce Azara ba shi ne mahaifin Annabi Ibrahim ba. Gashi nan cikin Fi Riyadu Tafsir na Inyas, a juz'i na 2, a shafi na 221, a shafi na 221, Inyas ya kawo daga Shehu Tijjani. Gashi Inyas ya kawo daga Shehu Tijjani cewa wai Azara ba shine mahaifin Annabi Ibrahim ba. To wannan maganar ba ta da tushe, malamai duka suna ƙaryata ta. A wajen Shehu Tijjani aka jita, shi kuma daga tafsirin Fakhruddin Razi, ɗan biɗa ba ash'ari, daga nan shi ma Shehu Tijjani ya samu. Ina ba ta muna fahimta. Nan Inyas yake cewa ahsanu ma ujiba fi zalika ma ajaba bihi shaykhuna ash-shaykh At-Tijani radiyallahu anhu, qala Azara ammun li Ibrahim. Ina fata muna fahimta. Ga tambayar, idan aka yi tambaya, Inyas ya ce idan mai tambaya ya tambaya ya ce kaifa yattafiqu hadha ma'a kaunihi min zurriyyati Ibrahim wa Ibrahim yaqulu hadha li abihi? Ujiba bi ajwibatin ajaba al ulama wa anna hadhihi al isma taqa'u li ajdadin nabiyyi sallallahu alaihi. Asalin tambayar, Inyas ya ce wato asalin tambayar Inyas yake cewa wa hadha da Allah ya ce inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin, da Annabi Ibrahim ya ce wa mahaifinsa inni araka wa qaumaka, ina ganin ka kai da mutanenka, fi dalalin mubin, kuna cikin bata. Sai ya ce Ibrahim yukallimu abahu Azara, Annabi Ibrahim yana magana game da mahaifinsa Azara, yanhahu an ibadatil asnami, yana hana shi bautar gumaka. Sai in ya sai tsaya ya ce wa hadha yunafi anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qala innahu qallabahu Allah fi aslabil mu'minina wal mu'minati min Adama ila Shis ila Ibrahim ila Isma'il ila Adnan ila Abdullah wa Amina. Inyas ya ce ai wannan maganar cewa mahaifin Annabi Ibrahim mushriki ne, to ai ta ci karo da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga tsatsan mumini zuwa mumini, babu wani mushriki a cikin wato kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa Annabi Adam. Shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salam yana cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mahaifinsa kuma Azara mushriki ne. To yanzu ya za a yi da wannan? Jama'a, kun gane? Kun gane iskalin da Inyas ya kawo? Inyas ya ce an samu matsala saboda mahaifin Annabi Ibrahim in aka ce mushriki ne, to.
To kaga kenan a cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu mushriki. Sai ya ce to ga amsar da za a bayar. Idan aka ce kaifa yattafiqu hadha ma'a kaunihi min zurriyyati Ibrahim, ya za a yi da wannan magana tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ne daga tsatsan Annabi Ibrahim alaihi salam? Ya qulu hadha li abihi, ga kuma Annabi Ibrahim yana cewa mahaifinsa inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Annabi Ibrahim kuma yana cewa mahaifinsa ina ganin ka kai da mutanenka cewa ku mushrikai ne. Sai Inyas ya ce ujiba bi ajwibatin, ya ce akwai amsoshi da aka bayar daban-daban. Sai ce ajabal ulama'u anna hadhihi al-isma taqa'u li ajdadin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ma dama nurun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi aslabihim. Yace akwai amsa ta farko da aka ce wai kakannin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa kan Annabi Adamu ma'asumai ne game da shirka matuƙar hasken manzon Allah yana tare da su. Amma idan taqala nuru, amma hasken ya rabu da su, to shikenan ka ahadil khalqi faqat, to sun zama kama ɗaiɗaikun halittu za su iya yin shirka. Da ya gaba sai ya ce wa ahsanu ma ujiba fi zalika, ya ce kai amsar dai da tafi ƙarfi ƙarfi ma ajaba bihi shaykhuna ash-shaykh Tijani, ya ce amsar da Shehu Tijani ya bayar, qala ya ce in ya ce Shehu Tijani ya ce Azara ammul li Ibrahima. To kun ji inda magana ta samo asali. Shehu Tijjani ne ya faɗa, shi kuma Shehu Tijjani a tafsirin Fakhruddin Razi, a tafsirin Fakhruddin Razi ya samo cewa wai Azara ba shine mahaifin Annabi Ibrahim ba, wai ammuhu ne, wai ɗan uwan mahaifinsa ne. To kaji wannan magana ita ce nan Ibnu Hajar yake ƙaryata ta. Ibnu Hajar ya ƙaryata ta saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah ya ce yalqa Ibrahimu abahu Azara. Ƙarara manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaryata Fakhruddin Razi, manzo Allah ya ƙaryata Inyas, manzo Allah ya ƙaryata Shehu Tijjani. Manzo Allah ya ce Azara ɗin nan shine dai mahaifin Annabi Ibrahim, shine mushrikin nan kuma shine mahaifinsa. Wanda ya ce wa Annabi Ibrahim, wanda Annabi Ibrahim ya ce masa wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Wanda dai Annabi Ibrahim ya ce masa ya abati la ta'budi shaitan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Ina fata muna fahimta, har inda shi mahaifin nasa ya ce masa wato inni ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Sai Annabi Ibrahim ya ce salamun alaik sa'astaghfiru laka rabbi. Salamun alaika. Kuma can yana ta cewa ya abati ya abati. Cikin Shu'ara kuma Allah ya ce Annabi Ibrahim ya ce waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. To kaga ayoyin Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun malamai sun ƙaryata cewa Azara wai ɗan uwan mahaifin Annabi Ibrahim ne, ba shine mahaifin Annabi Ibrahim ba. Gashi Ibn Hajar nan cikin Fathul Bari juz'i na 4, a juz'i na 7 a shafi na 568 ya ce Ibrahimu huwa ibnu Azara wasmuhu Tara, Tara ibnu Nahur, Tara ibnu Nahur. Wannan shine mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma mushriki ne. Manzo Allah ya ba da labari ma cewa Annabi Ibrahim zai haɗu da wannan mahaifi nasa Azara a farfajiyar kiyama. Sai Annabi Ibrahim ya ce shi yasa na ta hana ka kai shirka, na hana ka kai shirka. Sai baban nasa ya ce kai mun umarni yau da tauhidi zan maka biyayya. Lokaci ya riga ya ƙure, lokaci ya riga ya ƙure.
Haihata haihata lima tu'adun. Ina ba ta muna fahimta. To da haka ba su da shubuhohin da suka wuce waɗannan guda biyu, su ce hadisin ya ci karo da ayar Ƙur'ani, ko kuma su ce ai abi wato bi ma'ana ammi, sai su kawo wa idh qala Ibrahimu li abihi azara. Wannan magana ta Shehu Tijjani wacce ya kwaso daga tafsirin Fakhruddin Razi. Ina ba muna fahimta yan musulmi. Don haka a taƙaice, a gurguje, saƙo zuwa ga 'yan Tijjaniya masu kai ƙara federal, wane ne federal, abin nan, Federal Court ko of Nigeria, masu kai ƙara kotuna daban-daban. Sun kwanakin baya sun kai Dr. Sani, ana nan ana ta shari'a, an yi zama na ɗaya, na biyu, na uku, suna nan suna cewa lallai a zo a taru a san yadda za a yi. To ba su gama waccan shari'ar tasu su da Dr. Sani ba, sai gashi ni ma sun aiko min da sammaci cewa suna ƙarar Baffa Hotoro, shi ma suna ƙararsa. Ni sun kai ni majistiri, shi kuma Dr. Sani sun kai shi shari'a court. Ni majistiri suka kai ni, ni majistiri suka kai ni. Ina ba da muna fahimta. To babu laifi, amma shawarar da muke baku 'yan ɗariƙa shine ku janye maganar ƙara, ku zo a tattauna da hujja da dalili, ku zo a baje kolin hujjoji da dalilai, jama'a kuma su saurare mu, su saurare ku, sai jama'a su yi hukunci wane ne ya iya kafa wa maganganunsa hujjoji da dalilai masu gamsarwa, wane ne kuma ya kasa kawo hujja da dalili akan abin da yake faɗa. Wannan shine abin da ya kamata ku yi. Amma kai ƙara, muna ƙararsa federal abin nan higher court, Federal Higher Court of Nigeria, Kano, wallahi tallahi wannan ba zai kawo muku wata mafita ba. Wannan kuna ƙara tabbatarwa duniya cewa kun kasa magana ta ilimi, kun kasa kuma tunkuɗe abin da aka tabbatar da hujjoji da dalilai na Ƙur'ani da hadisi. Kun zama abin dariya, kun tabbatarwa al'umma cewa kun kasa. La yafza'una ila dalili wa innama fil ajizi mafza'uhum ila sultani. Wannan dama ka'ida ce ta 'yan bida'a. Duk lokacin da aka ƙure su, to ba wai hujja za su nemo ko dalili ba, sai su kai ƙara wajen gwamnati. Ana zancen hujja da dalili, ana zancen Sahihu Muslim, ana zancen Sharhun Nawawi, ana zancen Fathul Bari, ana maganar a zo a yi baje kolin karatu da ilimi, a ja baki, a fassara, a nuna inda magana take. Ko kuma kuna can kuna ta zirga-zirga, kuna jele a kotu, kuna ta jele a kotu, kuna kashe kuɗi wajen lauyoyi, kuna ɓata kanku lokaci, kuna ba wa wato mutane dariya, kuna zama abun kunya, kuna zama abun kunya ga mabiyanku, kuna zama wa mabiyanku abun kunya, kuna zama wa mabiyanku abun kunya. Ana nan ana karatu, ku kuma can kuna jelan kotu, kuna can kuna jelan kotu daga wajen wancan lauya zuwa wajen wancan alkali. Wannan magana ce ta ka zo kai karatu ka tabbatar, amma jelan kotu ba zai amfane ku komai ba. Jelan kotu ba zai amfane ku komai ba. Ba za ku iya ƙwatar kanku da kotu ba. Magana ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko bai faɗa ba. Ku zo ku ce manzon Allah bai faɗa ba, ku tabbatar da haka a karatu. Ku zo ku tabbatar da wannan magana ta ku a karatu idan za ku iya. Wannan shine kawai abin da ake nema a wajen ku. Amma cewa mun kai wancan ƙara, mun kai wancan ƙara, kuna ɓata kanku lokaci. Kai, in ƙarar za ku kai, to ku kai ƙarar Sahihu Muslim, ku kai ƙarar Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, Al-Minhaj Sharhu Sahihi Muslim ibn al-Hajjaj, ku kai ƙarar sharhin Alqadi Iyad, ku kai ƙarar Fathul Bari, ku kai ƙarar duk wani littafi da ya tabbatar da wannan magana, duk wani littafi da muka karanta, to ku ɗauki littafin ku kai ƙararsa, ku nemi cewa kuna so gwamnatin Najeriya ta kafa doka a daina karanta waɗannan hadisai, ta haramta kuma shigo da waɗannan littattafai da suke ƙunshe da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane jama'a? Wannan shine abin da za ku yi. Wannan shine abin da za ku yi. Amma mu ku tsaya kuna ta jelan kota akan mu, kuna ɓata kanku lokaci. Kuna ɓata kanku lokaci. Da na ɗauki takaddun na nuna wa wani lauya, sai ce min to ai Federal Higher Court of Nigeria ai ba ta da hurumin ma ta saurari wannan maganar. Ina ba ta muna fahimta. Abin da dai aka faɗa da suka kai ƙarar Dr. Sani ɗin, duk da cewa Dr. Sani wani tsohon karatunsa ne suka je suka nemo, ba wai ya fito ya yi maganar a wannan gabar ba, a'a, bincike suka yi suka nemo wani tsohon karatunsa inda karatu ya biyo da shi ya karanta waɗannan hadisai, sai suka ce suna ƙararsa. To sun yi, sun yi, sun yi zama uku ko zama huɗu, bai ma taɓa zuwa kotu ba, yana aika musu lauya. Lauyoyinsa suna cewa ai kotun ba ta da hurumin ma ta saurari wannan magana, maganar banza ce, ba ƙara ba ce, wannan shirme ne. To da suka ga can ba nasara, sai suka ce to bari su dawo kaina, ni kuma bari su kai ni magistrate court. Ni kuma sai suka kai ni Federal Higher Court, don ya zama na ba ma inda za a ce za a ɗaukaka ƙara. Ko gane? Don ya zama na ba inda ma za a ɗaukaka ƙara gaba ɗaya, sai suka kai can ƙarshe Federal Higher Court of Nigeria ta nan jihar Kano. Sai suka ɗauka suka kai ni ƙara. Ni ma suna ƙarata akan waɗannan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a yi ƙarar Imamu Muslim ba, ba su yi ƙarar Sharhun Nawawi ba, ba duk littattafan da nake karantowa ba su yi ƙarar su ba, ni suke ƙara kawai. To babu laifi, kamar da na gaya muku, na tuntuɓi lauya, lauya ya ce ai kotun ma ba ta da hurumin ma ta saurari wannan maganar, kotun ma ba ta da hurumin ta saurari wannan ƙarar. To da haka ranar da za a yi wannan zama, lauya zai je, insha Allah ta'ala zan aika lauya zai je ya tabbatarwa da kotu cewa ba ta da hurumin ta saurari ita wannan ƙara ta 'yan ɗariƙa. Lallai 'yan ɗariƙa su dawo su ɗebo littattafai mu kara da su, mu buga da su a ilmance. E, alƙali ya sallame su daga can, su daina jelan kotu suna ɓata wa kansu lokaci. A koro mana su, alƙali ya koro mana su, su dawo, maganar karatu ce da littafi. Yan uwa musulmi, nan za mu dasa aya. Allah ta'ala ya datar da mu. Za a iya kiran mu WhatsApp call only, za a iya kiran mu ta WhatsApp da wannan lamba da muka saba amfani da ita, ga ta nan a rubuce, shine 090 61 38 16 43, WhatsApp call only. Za a kira mu ta WhatsApp ne kawai. Idan ka kira kai tsaye ba za a samu ɗagawa ba. WhatsApp call only. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A barka dai, da wa muke magana? Assalamu alaikum, da wa muke magana?
Algawa ta Malam Ahmad Sa'id.
Ahmad Sa'id daga ina?
Sau.
Sa'id daga Gusau.
Ahmad Sa'id daga Gusau. Malam Ahmad, bismillah.
Daga Gusau, malam.
Yau Malam Ahmad, muna jinka, bismillah. Muna maraba.
Alga ta malam, muna godiya. Allah ubangiji, Allah ka saka mu alkhairi. Kuma ubangijin girma Allah ka shi taimakon ka.
Amin.
Kulle kulle da shari, ubangijin girma Allah kare ka da shi, malam.
Amin, amin, amin.
Addu'a ko muna ma fata alkhairi, ubangijin girma Allah ka taimake ka.
Amin, Allah ya amsa. Nagode, nagode Malam Ahmad. Nagode sosai, nagode, Allah ya amsa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Nagode, nagode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akaram, barka da dare.
Barka da wannan lokaci. Da wa muke magana?
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Magana da Ja'far daga
A Malam Ja'far daga Kamaru. Bismillah Malam Ja'far, bismillah.
To akramaka Allah, Allah ya saka da
Amin, amin, Allah ya amsa.
Ya yi daɗi ma ƙwarai da gaske, kuma wannan shi nuna cewa ko yana zuwa inda kamata ya je. Tunda sabo ya kamata ya kai din ne ma Allah ya sa suka kai kara.
Ƙwarai da gaske.
Sannan abu na biyu, a akaramakallahu, ya kamata su ɗau wani babban mataki suna son manzan Allah ko kuma soyayya ce suka tasa suka yi al'amari saboda ƙoƙarin kare mutuncin manzan Allah ko kuma wato a ƙoƙarin nuna soyayya ga manzan Allah. Kamar yadda ta biyo da littafi cewar Sheikh Ibrahim Inyas ya fito shi ma ya yadda da wannan hadisi da ka riga ka ja, kuma ya ƙarfafa hadisin ƙwarai da gaske. To wannan shi ke tabbatar mana da cewar da mutanen nan yan halaka ne sun to su fara Timatu Alas ba su baranta da shi, suna cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda suke gaba da su sakamakon cewar manzan Allah shine ke da su, kamar yadda suke bayyanawa suna fifita soyayya manzan Allah fiye da komai ko fiye da kowa. To amma na san ba za su yi hakan ba ƙwarai da gaske, saboda idan hakan ya sha abun nan zai taɓa tafiyarsu. Sannan abu na uku da nake so mu ƙara a kai shine a karamar lahun gudu, duk da cewa wannan matsala ce ta addini, sun kasa fitowa su bayyana wato hujjojinsu da dalilai, garziya suka tafi kotu, wanda idan da suna da buƙatar al'umma su fahimta sai su ƙwariya ko da kamar yadda aka zo Abdul Jabbar gwamnatacce su nemi gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin hukumar shari'a ta ba da dama a na dan a tattauna a fuskanci inda gaskiya take ta inda al'umma za a fitar da aya da tsakuwa, amma sai zaman to hakan ya gagara, sai suka wuce kotu kai tsaye.
Kwarai da gaske.
Su ne ɗan bayanai na da nake so dan yi. Sannan kuma abu da nake so rufe da shi guda ɗaya ne. Mutanen ya kamata su gane cewar mu ko daga jikinmu ka fito, idan ƙoƙarin ta sunnan manzon Allah to sai inda ƙarfin ya ƙare. Amma misali guda ɗaya, Dr. Idris Abdulaziz mutum ne wanda kusan muke da fahimta wato kusan iri ɗaya da shi, wato inda muke da ɗan saɓani ya fi inda muka fahimta da shi ya fi inda muke da saɓani da shi. To amma sakamakon cewar akwai wata fahimta ko kuma akwai wani hadisi da yake ƙoƙarin wato shure shi da kafa, wannan ya sa mun fito mun barranta da shi. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin kamanceceniya, ya yi irin kamanceceniya tun da kowanne shuri ya yi da hadisi ingantacce, kamar yadda shi ma dakta ya shuri da ingantaccen hadisi wanda yake magana ƙarara ƙarara akan wato haramcin fitowar shugaba ko kuma yakan shugaba. Amma Da hankalinsa yana
Jazakallahu khair.
Jazakallahu khairan, Malam Ja'far. Jazakallahu khairan, muna godiya sosai da waɗannan gaɓoɓi da kai tsokaci. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Baffa.
Barka dai, da wa muke magana?
Barka da warhaka, kana magana da Sabi'u Mande.
Sabi'u Mande. Sabi'u, muna maraba da kai. Daga ina, Malam Sabi'u?
Imo.
Daga Imo. Malam Sabi'u, muna jinka, muna jinka. Bismillah.
Na ji headline ne, kana live ne yanzu haka?
Eh, ana live. Baka saurara ba kenan.
Wallahi na zo nace ina hawa ne kana karasa program.
Eh, to muna godiya, muna godiya. Insha Allah ta'ala in ka saurara sai mu ji ka a shiri na gaba. Amma mun gode sosai. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke magana?
Magana da Abu Jafar Az-Zamfari.
Abu Ja'far Az-Zamfari, muna maraba da kai, Malam Abu Ja'far daga Zamfara. Bismillah.
Barka da warhaka, Malam Bafa.
Alhamdulillah, muna lafiya.
Alhamdulillah. Kai gangaro kan kasan kai ka karan ko?
Yau wani ma sun kai ni Federal Higher Court of Nigeria, Kano State.
Wannan shawakan ɗan dattijai ne.
Na'am.
Allah sauƙi. Nace Allah sauƙi.
Amin, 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 Malam Ja'far. Amin, amin.
Akwai wani, kana ji?
Muna jin ka.
Akwai wani daga cikin mabiya Malam Abdul Jabbar, wani ɗan samari.
Eh.
Ya yi wani bayani wanda ni gamsu da shi ƙwarai cewa suna hauka ne wannan abin da suke yi. Da za su je su bi shawarin da wannan ɗan saurayin ya ba su, ina ga da ya fi musu alkhairi wannan wahalar da kai da suke yi.
Wace shawara ya ba su?
Saboda ya ce yadda suke nufi don suna son don abin da ke damun duk abin da aka yi maka abu da suke so sai an rama cikin ɗaya daga cikin malaman ahalin sunna, shi yake damun su, shi yake cizon su yanzu.
To, amma shi malamin nasu Abdul Jabbar, ba an zo an zaunar da shi ba aka ce ya faɗi inda ya ga waɗannan maganganu a cikin littattafan Ahlus Sunna ko a cikin littattafan Bukhari da Muslim? Ya iya nuna maganganun da ya faɗa cikin Bukhari da Muslim?
Iya ba, kawai zuba ya ta yi da shan ruwa da hannu.
Maganganun da ya faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, munanan maganganu, ya iya nuna su a cikin Bukhari da Muslim?
Alaikum.
Malam, ko baka jin mu ne?
Yawa, yanzu ina ji.
Yau nace shi Abdul Jabbar ai bai iya nuna abin da ya faɗa ba.
Ba abin da ya iya nawa fa.
Ai ya tabbata ƙarya ne, ya tabbata shi ya ƙagi maganganu masu muni, ƙazaman maganganu, ya jingina su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Maganganu munana, maganganu ƙazamai sosai, maganganu na ɓatanci, maganganu na zagi, shi malamin su Abdul Jabbar ya jingina su ga manzon Allah ba tare da ya iya nuna inda ya same su ba. Kaga da ya nuna Bukhari, to kaga da ya tabbata Bukhari ne yayi wannan ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya nuna maganganun a cikin Muslim, to kaga da ya zama Muslim ne ya ɓatanci.
Kwarai da gaske.
To shine maganar da ake yi. Don haka gaskiya kamar yadda ka faɗa ɗin, ya ba su shawara mai kyau.
Abin da ya fi dacewa da su yanzu, su nemi a zauna da Dr. Sani ko da kai ɗin ma, su kawo hujja wannan su ba da kariya kafin a je kotu.
To ai ba za su iya yin haka ba. Ba za su iya yin haka ba gaskiya. Magana ce kawai suke so a yi ta lauyoyi.
Ba za su iya ba malam, sun wahalar kansu ne.
Eh, mun gode sosai, muna godiya. To Allah ta'ala ya datar da mu. Jama'a, nan za mu dasa aya. To ga wani yana ta kira tun ɗazu, bari mu abin nan mu ɗaga masa sai mu rufe, shine na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Malam Baffa, barka da yau, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Yahuza dan Malam daga Libya.
Yahuza dan Malam daga Libya, muna maraba da kai Malam Yahuza, bismillah.
Masha Allah. Ina maka fata alkhairi.
Allah ya amsa.
Magana da kake kuna tattaunawa a kanta. Aba tambayar da za mu yi ma 'yan ɗariƙa, su dubara ta ƙare musu da sun ka gayyato fasto a cikin al'amarinsu wanda suka je bakin kotu suna magana a kai. Shi ne muke son mu tambaye su, ba su da malamai ne ko kuma ba su da waɗanda za su yi musu jagoranci ne a zo a jawo kirista tare da su don saboda wannan magana ta hadisai da suke saka a kai? Don mun ga hadda kirista a cikin tafiyar su.
To.
Abin da muke tambayar su kenan.
Eh, a to gaskiya wannan tambaya ce mai muhimmanci, ya kamata su amsa.
Yawwa, na'am. Kuma magana ta ƙarshe, magana Mala Abdul Jabbar. Magana Mala Abdul Jabbar. Dan da ce maka ƙasar da ake yin hukunci ne na addinin musulunci, Abdul Jabbar ya kamata a ce an yanke masa hukunci tuntuni.
Abdul Jabbar ai an yanke masa hukunci.
A halin da shike a yanzu.
Ai alkali ya ce ya yanke masa hukuncin kisa.
Na.
Na ce alkali a nan jihar Kano ai ya yanke masa hukunci, ba a zartar ba ne kawai. Saboda yana da damar ɗaukaka ƙara.
In dai ko suna son manzo Allah.
Eh, abin da ya kamata kenan ƙwarai.
Na'am. Masha Allah, muna muku gaisuwa da fata alkhairi sosai. Kuna ƙoƙari malami, don saboda ku karantowa kuke yi, hujja kuke kawo musu wadda kuma ba sa iya kare wannan hujjojin da kuke kawo musu. Ba aka kuke zuwa ba, littattafai kuke buɗe kuke karantawa. Kuma su ba su iya ba.
To Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya Malam Yahuza, muna godiya sosai.
Masha Allah. Allah ya saka
Mun gode, Allah ya saka, Allah ya saka. To jama'a, nan za mu dasa aya sai kun ji mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.